Kan ruɗuwa da wato rahama Allah, wato mutum ya ci gaba da saƙo ya ce ai Allah karimun rahimun ne kuma Allah mai gafara ne, amma ya ci gaba da abin da ya kai tunda yana ganin ai Allah mai gafara ne. To wannan kuskure ne. Lalle tabbas Allah mai gafara ne na zunubai kuma mai yahewa ne, amma kuma Allah mai tsananin azaba ne. Ya ku bayan Allah, da yawa daga cikin jahilai suka dogara akan rahama Allah da yahewar shi da karimcin shi, amma sai su tozartar da umarnin Allah da hanin Allah. Ya mutum ya tozartar da umarnin Allah, bai biyayya ga umarnin Allah, bai hannuwa da hanin Allah, don ɗaya dogara ga cewa ai Allah mai jin kai ne, ai Allah mai karɓar tuba ne, ai Allah mai yahiwa ne, ya ci gaba da abin da ya kai na laifi. To wannan kuskure ne. Duk wanda ya dogara akan yahiwa Allah tare da dogewa akan zunubi, to wannan kamar yana musu ne. Ma'arufu ya ce, ƙamnaka daga rahama Allah, ƙamnaka ga rahama wanda ba ka yi maɗa'a, wannan yana daga cikin taɓewa da kuma wauta. Ka ce Allah mai rahama ne amma ba ka yi mai ɗa'a, to kaga wato alama ce ta taɓewa da kuma wato wauta. In ka san Allah mai rahama ne mai jin ƙai, wajibi ne kasance mai yi mashi ɗa'a, mai hannuwa da abin da ya hana. Amma ba ka dogewa kana aikata layuka na laihi na zunubi, ka ce ai Allah mai yahiwa ne. To lalle kan Allah mai yahiwa ne, to amma kai kana cikin wanda za a yahi mawa? Don akwai wanda za a yahi mawa, akwai wanda sai an dandane su da wuta. To kai wanda kaso kake ciki? Ashe tunda baka san kason da kake ciki ba, wajibi ne gare kai makanka kiyamul laili, ka yi taka tsantsan, ka bi umarnin Allah, ka nisanci abin da ya hana, sannan ka roƙi Allah ya yi washi da jinkan shi. A wanda da cikin malamai ya ce, wanda ya ce a yanke ma gaba saboda ka saci dirhami 3, ashe ba ka amincewa yana iya jewa ka wuta da abin da ya kai dirhami 3. Allah subhanahu wata'ala shi ya ce a yanke hannun duk wanda ya saci abin da ya kai dirhami 3. To ashe tun da ya ce a yanke hannun wanda ya saci dirhami 3, ba ka amincewa don dirhamin 3 ko wani abu mai makamancin haka na yana iya jefa ka wuta. To ashe wannan bai kamata ka amince mata yahewa Allah ba kai ta abin da kake na sabo. An ce ma Hassan, mun gane ka kana yawan kuka, mina sa kaka yawan kuka? Ya ce don ina jin tsoron kada Allah ya jefa ni cikin wuta ba tare da ya damu da komi ba. Allah yana iya jefa ni cikin wuta bai damu ba, akan haka nan ne ka kuka. Kashe ka gaba ka cewa ka amince, ai ka tafi ka amince, ai Allah mai jin kai ne, mai rahama ne, mai yahewa ne. To kai ka amince kana cikin za ya yi ma kenan. Wa kana ya kasance yana cewa wasu mutane gurace-gurace gurin gafara ya shagaltar da su har sun kai cikin duniya ba su tuba ga laifukansu ba. Ai Allah mai gafara ne, ai Allah mai jinƙai ne. Su doke ga ayyukan da suka yi na laihi har Allah ya karɓi rayuwarsu suna cikin wannan laihin. Gudansu yana cewa ina kyautata zato ga Ubangiji na, ai ina kyautata zaton Ubangiji na zai yahe man, ina kyautata zaton Ubangiji na zai gafarta man, amma ya ci gaba da laihi. Mallam ya ce ai inda ya kyautata zato ga Allah da ya kyautata aiki. Wanda ka kyautata zato ga Allah to kyautata aiki ya kai. Baka cewa ka muna na aiki amma kuma ka ce kana kyautata zaton Allah shi yahi ma, kuma kana nan ga mummuna aikin ka doge kai. Ai inda gaskiya ne kana kyautata ma Allah zato, to ka kyautata aikin ka mana. Wani ya tambayi Hassan ya ce ya kai Aba Hassan, ya za mu aikatawa ga majalisar da koyaushe ana tsoratar da mu? Majalisa ce inda duk mun ka zauna wasu mutane suna tsoratar da mu, koyaushe suna tsoratar da mu daga azaba, har zukatanmu kamar ta tashi.
Sai ya ce, na rance da Allah, mutanen da ka tsoratar da kai daga azaba, hakkai ta jin tsoron azaba hakka riski aminci, to ya yi ma mutanen da za su amintar da kai har tsoro ya riske ka. Mutumin da zai cewa wane ka yi taka tsantsan, wane ka yi hankali, wane ka yi hattara, yana tsoratar da kai kana taka tsantsan, to ya yi ma cewa ka yi babu komi, haba ka yi ta abinka, har lokaci ya kama ka fada cikin tsoro ba mai hishe ka. Gwamma ka abuci wanda ko yaushe yana kama hannunka yana cewa wane ya taka tsantsan, wane ka bi da hankali, wane ka bi da hattara, wane ka bi sannu. Ya yi ka wanda ka ce ma kai da Allah ai babu wani abu an yanka ba, ai ba komi, to ai Allah mai jin kai ne. To wannan bai yi ba. Imam Ahmad ya ambata daga hadisin Rafi' ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya wuce wani kabari a Baqi'a, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce uffil laka, uffil laka, tir da kai, tir da kai. Shi wa Abu Rafi wanda a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zaton da shi manzon Allah yake ce ma, yake ce ma uffil laka, uffil laka, yana ganin kamar manzon Allah da shi yake ce ma tir da kai, tir da kai, tunda yana gani shi ne a tare da shi. Sai manzon Allah ya ce a'a, ba da kai nake ba, wanda kabari ne na wani, na aike shi wajen wasu mutane, na aike shi su wani, na aike shi wajen shi, wajen su, ya an so wani abu, sai ya ɓoye wata riga daga cikin abin da ya anso. To akan haka ana can an mai mayahin wuta akan wannan riga da ya ɓoye. To akan haka nan annabi ya wuce kabari ne yana cewa uffil laka, uffil laka, tir da kai, tir da kai. To ashe in ya zama yahi guda na sa a ƙone mutum, to balle wani abu wanda ya haka nan. Don haka kada ka kasance cikin aminci, ka kasance cikin aminci kana ganin Allah mai yayewa ne, ka ci gaba da laihinka. A cikin Musnad daga hadisin Buraida ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hito wajenmu, sai ya ce muna, ko kun san abin da an misali na da ku? Kun san abin da an misali na da ku? Sun ka ce Allah da manzo shi sun ka sani. Ya ce abin da an misali na da ku kamar misalin mutane ne wanda suka tsoron maƙiya su zo su mamaye su, sai sun ka aika wani wakilinsu, don Allah ka ka dibo mana can mutanen nan ko suna nan kusa gare mu ko ba su kusa. Yana zuwa wurin sai ya ga maƙiya sun taso haikan zuwa ga waɗanga mutane nashi, sai ya gaggauto domin ya zo ya faɗa mutanen nashi cewa ga mutane tafi, mutanen nan suna nan kusa. Ya juyo yana ganin kahin ya zo ya faɗa, ya ji tsoron kahin ya zo ya faɗa mutanen nashi, to kila mutanen maƙiyan nan sun mamaye su. Sai ya rinka waɗi can daga nesa yana cewa ko ya hattara, ga sunan, ga sunan, ga sunan, don dai su shirya. To shi ya misali na da ku, kullum ina ta cewa ku yi hattara, kullum ina kiran ku ku yi sauna, kullum ina kiran ku ku yi taka tsantsan. To wannan shi ya misali na kamar wancan wanda yake ce ma yan uwan shi su yi taka tsantsan wanda makiya ga sunan. To haka nan in shi an misali na ina muku cewa ku yi taka tsantsan da wuta, ku yi taka tsantsan da azabar Allah, ku yi hattara, ku yi ma Allah da'a, ku nisanci abin da ya hana, ku yi hattara fa hattara ku. Ya zo a cikin Sahih Bukhari daga hadisin Abi Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda adda zaluncin da ya ma dan uwan shi na dukiya ko na mutunci, to ya nemi ya halitta mashi yau, ko ya mayar da abin, ko ya nemi yahewa da gare shi tun kahin ya kasance zai wayo gari ranar da bai da dinari, bai da azurfa, bai da komi wanda zai biya aiki, kuma dole sai ya biya wanda ya zalunta. In ya zan yana da aikin ƙwarai, sai a ɗibi aikin ƙwarai a ba wanda ya zalunta. In ba shi da aikin ƙwarai ko kuma aikin ƙwarai ɗin shi ya ƙare, Sai a ɗaure zunuban wa'anda ya zalunta a kiɓa mashi. Daga ƙarshe sai a jefa shi cikin wuta. Don haka mu yi taka tsantsan daga zaluncin dukiya tsakaninmu da mutane 'yan uwanmu, ko kuma zaluncin cin mutuncin mutane. Babu shakka Allah bai bari sai ya saka ma kowa da abin da an kame na zalunci. Ya ku yan uwa, bai kamata ga wanda kai makan shi nasiha shi makance, shi saki jiki, ya ta saba Allah, ya rataye da cewa ai Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. To wannan magana ba daidai ba ne, sai dai ya kasance kullum cikin hattara. Abu Wafa yana cewa ka ji tsoro kullum, ka zan, wato kullum ka zan cikin tsoro, gada ka zan cikin ruɗuwa. Allah wa subhanahu wata'ala shi ya ce a yanke hannun mutum saboda ya saci dirhami 3. To ya za ka kasance kullum cikin aminci? Haka nan giya ya kaɗan wadda ya sha, wadda mutum ya sha, Allah subhanahu wata'ala ce a mai haddi bulala 80 akan ya sha giya. Wata mata an jefa ta wuta saboda musa, ta ɗaure musa, bata bata abinci ba, bata sike ta tafi da abinci ba har ta mutu. Akan haka na Allah jefa ta wuta. Wani mutum daga cikin sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi shahada, ana ganin ɗan aljanna ne saboda shahadar da ya yi. Ashe akwai wani bargo wanda ya ɓoye cikin ganimar da an ka samu. Akan haka nan wannan bargon yana ci da wuta tare da shi da ya ɓoye bargon ranar alkiyama. Ashe in ya zan wa'yan ga ɗai hukka, duk da wanga wanda ya shahada, shahada ta bata hana shi shiga wuta ba akan bargo ko zane ko wata riga wadda kila ga kiyasi bata wuce 10,000 ba, ya shiga wuta akan haka. To balle kai ta saba Allah, sahabin manzon Allah wanda ya ta yaƙi tare da manzon Allah, ya yi shahada amma ya shiga wuta saboda bargon da ya ɓoye cikin ganima. To balle kai da ba kowa ba nan baya baya ka ce ka amince ma rahama Allah kai ta saba Allah, wannan ba daidai ba ne. Allah ya jefa mata akan kyanwa, haƙƙin kyanwa Allah ya jefa ta wuta. To balle kai ka ce wai ka amince ma haƙƙi, wato ka amince ma azaba Allah, ko kai ta cin amanan mutane, ko kai ta ayyuka na laihi don ɗaya kana ganin Allah mai jin ƙai ne. Lalle Allah mai jin ƙai ne, amma baka tabbatar da kana cikin wanda za a yi jin ƙan ba. Don haka abin da an wajibi gare ka kullum ka yi taka tsantsan, ka aikata ayyukan kirki, ka nisanci miyagun laifuka, domin baka san wanda za ta kasance ma ba. Da yawa wasu maruɗa waɗanda sun ka ruɗu da ni'imar Allah, Allah ya ni'imta shi, ko ya ba shi mulki, ko ya ba shi kuɗi, yana ganin kamar abin ba zai gushe ba, kuma yana ganin cewa za a ba shi abin irin abin da an ka ba shi nan duniya, lahira ma zai samu. Wannan rudi ne kawai, wannan rudi ne kawai. Ko kana cikin ni'ima ko baka cikin ni'ima, kullum dai abin da ya kamata ka yi taka tsantsan, ka yi hattara. Kuma ni'imar in kana cikinta, gara ka amince ma gushewarta. Tana yiwuwa ya zan kawaye gari ta gushe, domin Allah shi ya kawo ma, kuma Allah shi adda ikon ya sa ta gushe, ba mai hanawa. Don haka wato wani bawan Allah ya ce idan ka ga mutum Allah ya ba shi ni'ima cikin duniya, ya ba shi mukamai, daga ya sauka wanga sai ya haɗa ma wanga, daga wanga alkhairi ya sauka wanga alkhairi ya samai, kuma yana cikin saba Allah, to duk wanda aka haka kada ya amince, tana yiwa ta lala ne mai kawar saki Allah shi kai mashi. Kamar ka turke ragon layyarka, duk abin da ya kaso na dussa da nau'in abin da ya kaso na abinci shi za ka bashi, saboda ya yi ƙiba ya mai, amma kai ka san ranar da za ka yanke shi, ran nan duk abin da ya kai mai na ni'ima, ran nan bai hana ka sa mai wuƙa. To tana yiwa Allah shi ta ni'imta mutum, shi ta wadata shi, amma ta lala ne yake mai kawar sake, sai ranar da zai kan mashi ran nan ya gane kuri ne. Allah ya ce lokacin da sun kamance abin da an ka tunatar da su, sai mun ka buɗe musu ƙohohin komi. Sun kamance da abin da Allah ya tunatar da su, sun kamance da umarnin Allah, sun kamance da hana Allah, sai Allah ya buɗe musu ƙohohin dukkan ni'ima.
An ka ba su ni'ima duk da sun manci da abin da Allah ya umurce su, sun manci da wato yin da'a ga Allah, Allah ya buɗe musu ni'ima. Sai da sun ka yi alfahari, suna farin ciki, suna cikin ni'ima, suna jin daɗi. Sai mun ka riƙe su riske, ba su sani ba, shikenan sun ka yi shin ba abin da za su cewa. Suna cikin jin daɗi, suna cikin ni'ima, suna cikin wadata. Kawai an ga waye gari Allah ya riƙe su, shikenan kowa ya kama baki ne ba mai cewa ƙala, shikenan lokaci ya yi. Wani daga cikin magabata ya ce, idan kaga Allah subhanahu wata'ala shina bibiyar da ni'imomin shi gare ka, in yayi ma wagga ni'ima, yayi ma wagga, in yayi ma wanga muƙami, yayi ma wanga, kuma kana nan akan saɓan Allah, to kai hattara, ka ji tsoro. Kana ganin abin da an ka yi so gabawa ya kasance wato yau ni'ima gobe jarabawa, yau ni'ima gobe jarabawa. Amma idan kaga kullum cikin ni'ima kake, kullum cikin jin daɗi kake, to ka yi hattara, ka ji tsoro. Tana yi wa istidraji ne Allah shi kai ma, wato ta lala ne mai kawasaki. An hison kullum ka kasance yau kana cikin ni'ima, gobe kana cikin wato jarabawa. Tana yiwa wannan jarabawar Allah shi yahi ma wasu zunubai. Amma iya zan kullum cikin ni'ima kake, ba ka taɓa samun jarabawa, kullum cikin jin daɗi kake, kullum cikin makamai kake, to wannan ka ji tsoro. Kuma kai kana bisa ga saban Allah, to ka kasance ka ji tsoro. Tana yiwa ta lalace Allah shi kai ma ya kusa ya kamma, ran da duk ya kamma ba ka da wata mabauɗa. Allah ta'ala yana cewa ba don kada mutane su kasance ba al'umma guda, da mun sanya ga waɗanda ka kafircewa da Allah mai rahama, mu sanya masu wato mu sanya wato rihi na azurfa ga gidajensu, sannan mu sanya masu wato matattakala, akan wannan matattakala suka hawan gidajen nasu, sannan mu sanya masu ƙoyi na alhorma, mu sanya masu wato gadaje na alhorma waɗanda suka wato hawa, wato suna hawa suna hutawa, sannan kuma mu sanya masu zinariya da azurfa kullum ita abin kawa gare su. Wannan duka wato jin daɗin rayuwar duniya ne, amma lahira ita ta yi wajen Ubangijinka ga waɗanda suke masu jin tsoron Allah ne. Allah ta'ala ya ce idan mun ka shi mutum idan Ubangiji shi ya jarabce shi, ya karama shi, ya ni'imta shi da dukiya da lahiya da nau'ikan ni'ima, sai ya ce lalle Ubangiji na ya karama ni. Amma idan an ka jarabce shi, an ka kotunta arzikin shi, sai ya ce Ubangiji na ya walakanta ni. Sai Allah subhanahu wata'ala ya nuna a'a, ai ba kowane da ni'imta ba ni yalwanta, ni san wato soyayya ta tsakanin shi da haka da ni da shi da sa na mai wannan ni'ima. A'a, ba shi a karamawa ba, a baka ni'ima nan duniya, a baka yalwa, a baka ɗaukaka da sauran abubuwa, to ba shi a karamawa. Kuma ba kowa wanda ni jarabta da kumci ba, ni sa shi wato cikin kumci, cikin talauci da wahalar rayuwa, ba kowa ne kama haka nan ba akan na walakanta shi. A'a, wani ana mashi ni'ima a yalwanta shi, amma ba don Allah yana so ne ba. Kamar yadda wani hadisi ya ce, inda duniya ta kai daraja heken sauro inda Allah, da bai bar kafiri ya sha ruwa ba, amma da yake ba ta da wata daraja, Allah ba ruwa ne da duniya, don haka yi ka ba kowa. Don haka abin da aka karamawa, abin da an mutuncinka, abin da an mutuncinka ga Allah duniya da lahira shine ka ji tsoron Allah, ka yi takatsantsan da al'amura. Duk inda ka samu kanka, ka kasance mai jin tsoron Allah, mai takatsantsan da al'amura, kuma ka kasance kana takatsantsan domin koyaushe al'amari na iya kasancewa. Zaman ka yaro bai da amfani, lahiyar ka ba ta da amfani, talaucin ka bai da amfani, kana gida bai da amfani, koyaushe abu yana iya kasancewa gare ka. Don haka abin da wajibi gare mu kullum mu yi taka tsantsan da bin dokokin Allah gwargwadon hali. Kada mu amince cewa kana ganin kana lahiya ko kana ganin kana sauran kurshiya ka ɗauke da saura, ba haka al'amari yake ba. Ko kuma ka dogara ai rahama Allah yawa gare ta, ai Allah mai yahiwa ne, ka ci gaba da zunubai. To i Allah mai yahiwa ne, shin kana cikin wanda za yahe mawa? Baka sani ba. Tun daga misalai sun gabata akan Musa, Allah ya jefa wata wuta. Kaga wanda ya isa misali, wani ya yi shahada akan, amma akan riga Allah ya jefa shi wuta.
Kaga wannan misali. Don haka kullum mu yi taka tsantsan, mu yi iyaka ƙoƙarin wajen taka tsantsan ga biyayya ga Allah da bin umarnin shi da nisanta abin da ya hana. Allah madaukakin sarki ka shiryar da mu. Allah madaukakin sarki ka mana kyakkyawan ƙarshe. Allah madaukakin sarki, wa'annan fitintunu da muka hama da su, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka kawo mana rangwame, Allah ka tausaya mana. In uwan musulmi da sun.